Duk waɗannan dokokin da muke yi a duniya, wallahi saboda gudun dokan Allah ne. Akwai wasu dokokin da sun dace da dokar Allah, amma ba an yi su da sunan na Allah ba ne. Amma ƙin shi ba Yahuda ya zo da waɗannan majalisu ne domin a yi dokokin da suka ci karo da dokokin Allah. Kowa ya kawo son zuciyar shi da abin da yake so da abin da shi a ganinsa yake ganin ya dace ya zama doka. Bayan Allah tuni ya shirya mana doka ga Alƙur'ani, ɗaukowa za mu yi kawai mai implementing. Ka annahum, in ka ce musu ga dokar Allah mushrikai, kai ka ce su humurun wasu jakunan daji ne mustanfira, wadda ta zama mai tserewa, mai firgicewa, mai gudu. Farrat, wanda ta tsere min kaswara daga zakokin daji. Idan zaki ya fada garken jakunan daji, sai ga sun fashe, shine farrat min kaswara. Domin ba haka za su zama nama. To wallahi haka duniya yau take ciki, da ka ce musu ga dokar Allah, kowa sai nuna bai so. Farrat sai ya fashe. Kowa dai a bashi ya yi son zuciyarsa, ya abin da yake so. To wanda ko yi abin da yake so, ai zai ga abin da bai so. Kamar ke ne a ita muke nasiha da wa'azi, yi haƙuri da mijinki, zauna ɗakin mijinki, riƙe 'ya'yanki, ki yi haƙuri. Ki kina gani ana cutar da ke ne. Sai ran da kika ɓalle, kika dawo gida, kika zauna a gida wata ɗaya, wata biyu, wata uku, wata huɗu, wata biyar, zani ya fara jin jiki. Mama zan ƙara tuwo, sai mamanki ta ce a'a, na ƙanninki ne. Sai ki tuna da a gidanki kina tuƙawa ne kina ba wani. Ko ki je ƙara miya a ce a'a, ba za ki ƙara ba, an sa miki naki, wannan na ƙanninki ne 'yan makaranta. To daga nan za ki fara gane damarki da hagunki. Duk lalacewar ɗakinki dai ya fi kina shiyarin ko kina gidanku, tunda lokaci ya wuce niki zauna a gidanku. Kuma iyakan gata kenan iyayenki za su yi maki sun miki. An ɗauke ki an kai ki gidanki, ɗakinki, komi ƙarƙashinki. Ita kanta mamanki kila baki sani ba, ta yi haƙuri da babanki fiye da yadda yanzu ke za ki yi da mijinki. Malamai haka ne? Amma musamman yaran yanzu, su ba abin da suke so sai ready made. Yawwa. A yi mata gida, a yi mata 19 na arziki a gidan, a sa mata furnitures, ga motar hawanta, yawwa. Yawwa. Amma ta je ta yi biki, a'a. Yawwa. Ta yi biki komi a fara daga rarrafe har a tafiya ba ta so. Shi yasa ba mai tsoron Allah suke kallo ba, wane ne ya haɗu? Yawwa, haɗaɗɗe ake nema. Wanda za ta je kawai luxury, kawai ta kwanta, kawai ta ci ta sha ta yi. Haɗaɗɗe ake nema. Ran da wata lalura ta auku ga haɗaɗɗen, sai kuma ki ga an fara kulle kuciya. An yi mun kaza ne, an yi mun kaza ne. Duk maganar ɗaya ne, abin da aka aura domin shi ne ya ƙare ko ba shi yanzu. Shin malamai haka ne ko ba haka ba? To Allah ya shirya da mu.
Amin.
Kala Ibn Abbas, Abdullahi ibn Abbas ya ce, alhumrul wahashiya, wato jakunan daji, iza ayanat asada, idan suka hango zaki hari ba sai su tsire. Sun sa yafi ƙarfinsu, suna shakkansu. To haka nan mushrikai idan suka hango Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma sai su tsere mushi. Dalili zai faɗi magana ta gaskiya duk ta fasa su. Yanzu Annabi Muhammad na nan, to wallahi haka nan mai wa'azi, duk inda aka hango shi zaka ji suna cewa zai yi mana wa'azi, zai yi mana wa'azi. Sai ga farrat min kasuwa, farrat min kasuwa. Su ba abin da suka ƙi jini irin ka ce musu ƙala Allahu ƙala Rasul. Don haka ya ke mai da'awa, ya kai mai kira zuwa ga hanyar Allah, kada ki sa ma kanki, kar ka sa ma kanka wai al'umma suna son ka ko su so kala. Duk inda aka ganka na dole ne kawai za a zauna da kai. In son su ne aka bar su su gwangwaje su yanda suke so. Ba za a ce musu Allah ya hana ba ko Annabi ya hana. Yawwa, amma kai matsalanka da ka zo wuri sai ka ce Allah ya ce, sai ka ce Annabi ya ce. Wannan ku gyara ba a son shi, ku daidaitun ba a son shi, wannan kwaban ba a son shi. Balle fa idan buki ya yi buki, yaya? Bal yuridu kullu imri'in minhum, a kowane ɗaya daga cikinsu yana so an yi uta suhufan munashshara, a ce an aiko shi an ba shi littafinsa kamar yadda aka aiko Annabi Muhammad, haka kowa yake so su ma. Ya tsama'u kullu wahidin minhum min ha'ula'il mujrimin, kowane ɗaya daga cikinsu, daga cikin waɗannan masu laifi, yana kwaɗayin an yi nazzala alaihi kitabun min Allah, a ce shi ma an mushi wahayi, an saukar mushi da littafi kama unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wannan ɗabi'a mu ne ta ɗan adam, musamman mutanen yanzu. Wa yuridu an yunazzala alaihi alwahyi, ya ce shi ma an saukar mishi da wani wahayi kama ta nazzala ala rusuli wal anbiya, kamar yadda aka saukar wa manzanni da annabawa. Wal gardu min al aya bayanu im'anihim bidalal, to nisan da suka yi a bata. Wa ka'annahu yaqul, kamar yana cewa da anka zikir iraduhum wa gabawatihim wa nafarihim nafarul ajamawat mimma fihi khairuhum wa sa'adatuhum. Rabu da su game da wannan zikiri da muka saukar muka, suna ta kau da kansu gare ka saboda wawantakansu, suna tserewa saboda ajamancinsu. Gashi shine alherinsu, shine kuma ci gabansu. Wato su bakin cikinsu a ce a rasa wanda za a aiko sai Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Da ma Allah ya kuma kowa da nashi. Gidan talaka, gidan talakawa maraya ba su da kaza, ba su da kaza, sai shi ne za a ce an aiko shi. To wannan ɗabi'a ta ɗan adam kusan har yanzu wasu mu suna da ita.
Na'am.
Wato a gida ɗaya idan aka ce gawa ga ƙani su biyar ko su shida, sai ɗaya ya samu alkhairi, maimakon sauran biyar ɗin su ji duk an musu ai tun da ɗan uwansu ne. A'a, sai dai wai in kai ma kowa ne. Malamai, haka muke ko ba haka muke ba?
Haka.
Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, wai shi dai kansa dai kansa. Kai dai masa.
Amma ko kai ma mahaifinsa ko kai ma mamansa, shi a banza ne in baka yi mishi, in ba shi ne shi. To ina muke da koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina muke da zumunci? Ina cin amma yar uwanki an muki? A da dai haka ne ko? A da. Amma yanzu sai dai sai amana sai a fake da wata karin magana, ai ruwan da ya buge ka. Yawwa. Da ina muke ta kan Taraba gangan da an makaninka ko an mawanka, a'a wai kai ba a yi maka ba sai kai an maka. Ko an ma babanka ko an ma mamanka, a'a wai kai ba a yi maka ba kai dai a yi maka. To haka kafirai suke sha'awa, me yasa Muhammad kawai aka saukar mushi mu ba a saukar mana ba? To ƴan uwa, wannan nau'i ne na hasada. Allah ya raba mu da hasada. Ita hasada, hadisi ya ce tana cinye kyawawan aiki kamar yadda wuta ke cinye kirare. Idan Allah ya ba ‘yar uwanki wani abu na alkhairi, ta ya ta murna, ya mata addu'a Allah ya tsare mata. In ke ma kina buƙatan irinsa, roƙi Allah ya baki naki. Shi yasa malamai na sunna suka ce wanda yake so ya samu haihuwa in bai samu ba kada ya abu biyu ko uku. Kada ya hasada. Kun ga Annabi Zakariya bai yi wa Maryam hasada. Gashi ya tsufa, gashi shi na aure da innanta, ga matan shi ta tsufa, in ya je kai ma Maryam abinci.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Idan ya je kai wa Maryam abinci sai ya samu abinci kuma a wurinta. Ya ce, kuma gashi a saman masallaci mata ɗaki, kuma tsanin na hannun shi ya ƙi mata matakala kada shi ɗanu su haihu. Sai gaji ya ce mata, Maryam, ina wannan abinci yake zuwa, daga ina wannan abinci yake zuwa? Kuma wani abin mamaki, abincin kaka sai ya gan shi da damina, abincin damina bazara sai ya gan shi da kaka a wurinta. Daga ina, wake kawo miki, wake baki wannan abinci? Sai ta ce mushi me? Min indillah, daga wajen Allah ne.
Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab.
Bai koma yin mata hasada ba. Ga ta mace, ga shi shi ke renanta, amma ga wata ɗaukaka ta samu fiye da shi. A'a, ita aya in ta sauka ga mumini sai ta dabburinta. To, mai ikon ya kawo abincin bazara da damina ko abincin damina da kaka, lalle zai iya bani, zai iya mai da tsoho ya zama yaro, zai iya mai da tsohuwa ta zama yarinya. Kinga ayan da ya gani ne ya tadabburinta, sai ya koma ya addu'a.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.
Daga wannan abu da ya gani na Maryam ne shi yasa ya ce hunalika, yi ishara ya ta'allaka shi da wancan al'amari. Daga nan ne ma ya ce ya koma ya addu'a. Lallai mai iya kawo abincin bara a yanzu fina nan garau na yanzu a gan shi kuma a baɗi. Lallai zai iya komin tsufanka ya mai da kai ya dawo da ƙarfinka ka samu. Sai ce ya Allah, ni ma ina roƙon, ina yana tawassuli da wannan abu. Allah ya ba shi haihuwa.
نعم.
Amma wajen ba shi haihuwan nan duk da Allah ya sani sai da ya faɗi matsayin shi. Ya ce ni dai na tsufa ba ma ni iya auren. Kaina duk ya kama da wuta da ishta'ala a larabcin kace ishta'ala.
كافها يا عين صاد.
Gani?
ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا.
To kun
قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
Inni wa hana al'azm, ƙasusuwa na dai sun yi sanyi. Yawwa, yana kinaya ne auren ma na iya saboda tsufa. Washta alar ra'su shayba, kai kuma ya kama da furfura.
لم أكن بدعائك.
Yawwa, ya yi amfani da kalmar ishta'ali wajen kunna wuta, domin in gashi ya tashi a baki ya koma fari, shi yasa ya yi kinaya isti'ara. Yawwa, kan kaina duk furfura ne yanzu, amma ya Allah kai mai ikon kawo wancan, to ni ma ka azurta ni da ɗa duk da wannan. Ashe mutum bai yanke ƙauna daga samun rahamar Allah. Kada ki ce wani haihuwa kuma yanzu shekara na 40 da kaza ko 50 da kaza ban haihu. Ba ruwan Allah da wannan. Ko kin kai 60 ne, wallahi Allah ya ga dama sai ya baki. Kar ki cire rai tunda kina da rabo, tunda kina da rai kina da sauran rabo a wajen Allah.
نعم.
Kuma Allah ya bashi.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب.
Ina jin tsoron magada ne, ban da magaji ya Allah, in na tafi na tafi kenan. Wanda bai da ɗa sai ka ga an manta da shi.
نعم.
Ina jin tsoro in na tafi ya Allah ba magaji bayana.
فهب لي من لدنك وليا.
Kuma ita matata tun tana yarinya ma bakarariya ce, ba ta haihuwa. Amma da yake yana da rayuwa, yana da sauran rai, bai cire rai, bai cire rabo ne a wajen Allah.
نعم.
Kuma Allah ya amsa mashi.
واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا.
An gama. Wannan 'yan uwa darasi ne babba gare mu. Kar ki cire rai dunkin shekara 1, shekara 2, shekara 3, shekara 4 da aure ba ki haihu ba. La, addu'a, ki ta addu'a kuma ki sa rai. Mumini baya cire rai daga samun rahamar Allah.
نعم.
Wannan abu na farko kenan, kada ki hasada. Ita wancan 'yar uwan zamanki da Allah ya bata, riƙe mata ta ya ta riƙo. In ta mutu riƙe su tamkar ke kika haifa. Kar ki nuna bambanci tsakanin naki da nata. Ki yi don Allah, rungume su gaba ɗaya da naki. Allah ya ji kan iyayenmu.
آمين.
A da ɗan da kika haifa sai yi wayo bai san ki ne ma maman shi ba. A da yana can ɗakin kishiya, na ɗakin kishiyanki kuma yana wajenki.
Wannan bai san wannan ba, wannan bai san wannan ba. Har yanzu akwai wasu bayan Allah suna nan suna wannan zumunci. Akwai wani bawan Allah da ya taɓa bani labari. Yana kuka yana bani labarin nan bani mantawa. Ya ce, malam, duniya ta ƙare. Na ce, haɓa Alhaji Tijjani. Ya ce, malam, abin da iyayenmu suka yi, Allah na tuba, duniya ta ƙare, ba za a sake yi ba. Ya ce, wallahi ni sai ran da aka yi mun aure, ni dai ban ga sabon ɗaki ba. An je an ɗaura aure an dawo. Sannan babana sai ya ce mun, ya ce ni ne ma na tambayi baba, to baba, a ina za a sa amarya? Sai babana ya ce mani, ba kana zuwa gidan can ba? Sai ya ambaci wani gida da yakan je. Ya ce, ba ga sabon ɗaki ba? Ya ce, to can za ka zauna. Sai ce, baba, ba zan zauna da kai ba. Sai ce, mai gidan shi ne mahaifinka, ni ƙanin shi ne. Bai sani ba sai a ranar. Irin wannan zumunci yanzu mu za mu iya. So ki riƙe 'ya'yan kishiyarki, abokiyar zamanki, ki riƙe 'ya'yanta da gaskiya. Dun ke Allah bai baki ba, kar ki cutar da su. Wasu fa yanzu har magani suke sa ma 'ya'yan kishiyoyi su mutu. To ki ji da wannan rai wanda bai kashe rai, hukuncin shi ba kashe shi. Ki riƙe su hannu bibbiyu, kar ki mata hasada. Zakariya bai yi hasada ba.
Na'am.
Kin ga ko shi uba ne ma ga Maryam. Sannan 'yan uwa, istighfari, Ƙur'ani ƙarara ya faɗi.
Na'am.
Istighfari na kawo arzikin 'ya'ya da dukiya. Muna gaya muku ne don ku yi nesa da bokaye.
Na'am.
Kawo kaza, yanko kaza, za ki samu haihuwa. Ƙur'ani ya ce, istaghfiru rabbakum.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Na'am.
يرسل السماء عليكم مدرارا.
ويمددكم.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
In kina yawan istighfari, inda rabo Allah ya kaddara za ki haihu, sai ki ga Allah ya baki. Ƙur'ani ya ce in kuka yawaita istighfari, Allah zai ƙaro muku dukiya, zai ba ku 'ya'ya. Allah na ƙarya ne? Kun ji kashi na biyu kenan, istighfari. Ki zauna kullum ki riƙa istighfari. Manzon tsira alaihi salatu wassalam, wanda Allah ya yafe masa zunubansa na gaba da baya, hadisi ya tabbata cewa kullum yakan zauna ya istighfari sau 100, a wata ruwaya sau 70. To ya ku ‘yan uwa, idan manzon Allah yana istighfari sau 100 ko sau 70, mu sau nawa ya kamata mu? Akwai adadi? Ashe kuskure ne wani malami ya ce ki ma yi so kaza. Je ki iyakan yinki kawai, kuma ki yi da kwaɗayin Allah ya biya miki bukatunki. Ya Allah, ina wannan istighfari ne, ka san ban da ɗa, Allah ka bani. Ya halatta. Kun ji duk dalilai guda biyu daga Ƙur'ani da hadisi. Haka ne malam?
Na'am.
Dalili na uku tajriba ne, ba ƙur'ani ba ne, ba hadisi ba ne. Kun san mu ahli sunna muka faɗi magana sai mun kawo hujja. Biyun da duka kun ji hujja ko? To na uku ko tajriba ce. Ki samu maraya ki riƙe. Yawwa. Ki samu maraya ki riƙe. Da ko wani maraya ko marainiya wanda babanta ya rasu, ki rungume ta kamar 'yar da kika haifa. Malamai sun ce an jaraba wannan da dama. In kika riƙe ta fi sabilillahi, sai kin ga ke ma ba za a yi nisa ba, Allah ya baki.
Naki. A tafsirin bana da nake yi da la'asar, na faɗi wannan magana a masallacin da nake tafsiri. Wani ya tashi ya ce wallahi wani ya yi irin wannan, sai matan shi ta haifi 'ya'ya uku.
Allahu akbar.
Na ce to mu ta jariba ce, ba aya ba ne ba hadisi ba ne, amma akwai aya da ke nuna kamar haka. Wato wani bawan Allah ba inda bai je ba tun da mai hali a duniya. An testin nashi, an testin na matan, an ce maniyinsu matacce ne ba zai haihu. Kasan shi maniyyi abu ne mai rai, inda za ka sa shi a cikin madubin likita sai ki gan shi kar yana zo yana guda yana guda. Dubbai kuma ‘ya'yan haihuwan dubbai ne a cikin wannan ɗigon maniyyi. Wanda Allah ya ƙaddara zai haihu ɗan guda ɗaya a cikin dubbai ɗin da kika fetsa, ɗan guda ɗaya ne sai je ya maƙale a mahaifin mace, shi ke sai ta ɗauki ciki. Sai ta ƙofar hailar sai toshe, sai a ce ta samu ciki.
Na'am.
To shi nashi gaba ɗaya ba su motsi da natan duk ba su motsi. Da ya tambayi malami sai malami ce ɗauki maraya ka riƙe, Allah zai baka lada. Cikin wata 6 sai matan ta yi ciki.
Allahu akbar.
To wannan tajriba ce, kuma Allah ya nuna da hadisan manzon Allah sun nuna, ai duk wanda ya kula da maraya shi da manzon Allah kamar haka. Ko? Ai dalala wada'iyya ne aqaliyya ko mu ce tabi'iyya. To wanda ko yake kusa da manzon Allah zai takaicin wani abu?
La.
Su wa'annan dalilai ku yi amfani da su, ku nisanci bokaye, ku nisanci 'yan bori. Kullum da suke ce muku 'yan kwabban, ki yawaita sadaka, ki yawaita istighfari, ki rungumi maraya, ki shafa kan maraya, ki riƙe shi, ki roƙi Allah da wannan aiki da kike na alkhairi. Allah ya biya miki buƙata, sai ki ga kin samu biyan buƙata. Allah shi biya mana.
Amin.
Kalla.
كلا بل لا يخافون الآخرة.
Kalla, Allah ya ce a'a, balla ya khafuna al-akhirah. Tsawa ne su dai mushrikai wallahi ba sa tsoron lahira. Kalla.
كلا إنه تذكرة.
A'a, tsawa ne wannan kalma. Innahu shi alqur'ani tadhkira, wa'azi.
فمن شاء ذكره.
Wanda Allah ya yi mishi gam da katar sai ya wa'astu, sai kaga ya sa shi a hanya. Wa ma yazkuruna.
وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Ba kowa zai wa'azu da alqur'ani ba sai wanda Allah ya so. Allah ya sa mu cikin wanda ya so.
آمين.
Allah shine ma'abucin wanda ya fi cancanta da a ji tsoronsa, kuma shine mai gafara. Allah shi mana gafara. To wannan aya malamai sun mata fassara guda ɗaya ko biyu.
Na'am.
Ya ce wa mata sha'una ko? Ba za ku iya ba da son ku ne za ku, ba ku ne za ku iya shirtarwa sai in Allah ya so.
Na'am.
To sun ce akwai hidayatu insani. Shine shiryatarwa na mutum, shine wa'azi da mutum zai maki. Iyakan mutum ya miki wa'azi. In Allah ya so ki da rahama, shiryatarwar na hannunsa ne, sai ya baki hidayatu tawfiqin. Hidayatu tawfiqin ba yana hannun annabi ba ne. Kun gane da kyau?
Na'am.
Ba yana hannun wani mutum ba ne, ba yana hannun mai muke wa'azi ba ne. A'a, shi malami iyakan shi ya gaya miki, shi annabi Muhammad iyakansa ya gaya miki.
Amma Allah ya datar da ke ki bi abin da ake gaya, manzo ke gaya miki ko malami ke gaya miki, sai kuma Allah ya sa miki hidayatu tawfiqi. Malamai, mun gane wannan?
Na'am.
Sai in Allah ya sa miki shiriya na gamdakatar. Aikin Allah ne shi kadai. Shi yasa ya ce wa mata sha'una illa an yasha Allah. Yau misali, in son annabi ne sallallahu alaihi wasallam, Abu Ɗalib ya musulunta, an cutar da shi saboda annabi, an hana ya siya, an hana ya siyar, an ce ya ba da ɗan ɗan uwan shi a yanka a bashi musanya, ya ce ba zai bayar ba, an sa shi kurkuku, Hisra Abi Talib, an tsare shi, an ce ba sanction aka yi mishi, ba zai siya ba, ba zai siyar ba. Ya riƙe annabi kamar ɗan da ya haifa ko ma fiye da haka. Ya biya masa sadakin Hadija raƙuma 20, wasu na cewa 40. Ya kare mutuncinsa, ganin yana da rai annabi ba a iya taɓa shi ba, har annabi ya ƙarfi ya girma. Amma Allah bai so shi. Ya zo zai gargara, yan uwan shi su Abu Jahil da manyan kafirai sun shigo ɗakin yana gargara. Annabi na cewa ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, in kafa hujja da wannan wajen Allah gobe ka shiga aljanna. Yana cewa Muhammad, kai haƙuri, na san abin da kake faɗi gaskiya ne, amma ina jin kunyan in mutu akan addinin yara. To ina da ba hidayatu tawfiqi bai sa ƙarshen dai wa'azi ai ya sani, ya ji a gidan shi ma wa'azin ki, amma Allah bai kaddara ba. So kar ku yi mamaki in kuka ga wasu ga Qur'ani ga hadisi, amma ina Allah bai ba su hidayatu tawfiqi. Ka ce mutum dawo Qur'ani, dawo hadisi, ya ce shi na nan wajen Tijjani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah bai ba shi hidayatu tawfiqin ba, sai ban Allah ya ba shi. Wai Allah da manzon Allah darajarsu bai fi na Tijjani ba?
Ya wuce. والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Allah da manzon shi su suka fi cancanta mutum ya yarda da su inda mutane sun kasance mu'mini. Amma kiga ina, shi ba zai faɗa akan an taɓa annabi ba, ba zai faɗa akan sabon Allah ba, a'a, shi zai faɗa ne akan
Shehinsa.
Akan me?
Shehi.
Akan shehi. Shehi ne yana da wuta, yana da aljanna? A'a. Akwai wata aya da ta ce ka bi shehu?
Babu.
Shikenan kuma kina son annabi sai ki je titi kina rawa, kina gwatsa. Wani abin kunya bai wuce kwana 3 ba ko 4, kila ka ji labari.
Na ma gani da idona suka tsare mana.
Da rana ɗaka wai akan takalmin annabi, takalmi aka aiko mana. Shikenan kuma kin fita titi kuma kina rawa kina gwatsa, wai ke kina son annabi. Sai kin rawa kin gwatsa ne sannan shine kina son annabi. Haba. To Allah bai sa musu shiriya na hidayatu tawfiqi. Amma ko malaman su sun san wallahi ba daidai ba ne. Ko malaman su sun san ba daidai ba ne. Su Allah ya sa mu dace.
Amin.
Allah ya sa mu dace. Ina ganin
Sauran minti
to ina ganin za mu ɗan saurara tunda aski ya zo gaban goshi. Ko? To zan mana nasihohi ne guda biyu muhimmai wanda suke tinkaro mu, wanda kuma kun san su a matsayinku na malamai masu da'awa a wasu wurare, aƙalla ko a da a gidajen.
Na'am.
Lallai azumi yana gab da ƙarewa. Abin da ya rage mana 4 ko 5, Allah ya sa mu dace. Ɗan ƙoƙarin da muke yi, Allah ya tausaya mana ya karɓa. Amma fa mu yi haƙuri, duniyan nan ba za mu zauna ba. Kuma.
Kuma shi ɗan adam ba abin da yake jini irin wahala. Wahalan nan musamman na ci. To cin ma wahala ne.
Haka.
Ki daure ki cije. Amma ba mu ce farali ba ne. Ba farali ba ne, sai dai sunna ne mustahabbi. Yawwa, sunna ce mustahabbi. Hadisi ya nuna wanda ya azumin Ramadan na wata ɗaya, sannan ya bibiyi sittu Shawwal, to a wajen Allah kamar ya azumce shekarar baki ɗaya. Wato kowane lada ɗaya za a ninka shi sau 10. In kika yi azumin wata ɗaya 30 sau 10, 300. In kika yi azumi kwana shida, shida sau 10, 60. Kwanakin shekara 360 ne.
Na'am.
To a wajen Allah kullum kina azumi za a baki ladan kullum mai azumi. To bisa ga wannan nake kiran ku da na san ba daɗi, musamman ire-irenmu masu laluran olsa da ciki da kaza da kaza. Kowa komai shi dai ciki ko ɗan ruwa ka bashi.
Na'am.
Shi yasa na ce ashe ana ci da akan ce na kwana ban ci ba. Kowa ka kalle shi yanzu sai ga ya yankwaɗe a bisa lokacin da yake ci. To ko ruwa dai ka sha, ko da baka cin ba, mun ji eh baka ci ba, amma dai ko ruwa ka sha. To shi wannan azumi guda shida ki ƙoƙari ki yi shi, ki ƙoƙari ki sa mijinki ya yi in bayi.
Na'am.
Ba dole ba ne sai ki shidan a jere, ki zama irin mu nan, ni dai haka na kan yi. A'a, ni nakan yi Asabar da Lahadi ne, sai wani Asabar ɗin da Lahadi kuma sai wani Asabar ɗin da Lahadi.
Shikenan. Khalas.
Kenan ni haka nakan yi. Tunda muna da lalura.
Na'am.
In kuma za ki iya shidan a jere ki yi abinki. In kuma za ki iya uku ki huta, ki dai yi ƙoƙari ki samu shidan. Wanda bata samu shidan ba ta samu biyu ko uku, Allah ya sa mushi albarka. Mustahabbi ne, ba a ce farali ba. Domin mu ahli sunna ba mu da guluwu, ba mu da wuce, wato saurinmu bai sa mu bar takalmin garin saurinmu. Abin da yake farali mukan ce mushi farali ne, abin da yake sunna mukan ce mushi sunna ne, abin da yake mustahabbi mukan ce mushi mustahabbi. Kar ki zargi wanda kika ga ita ba za ta yi ba, ki ƙyale ta. In dai ta yi farali Allah shi karɓa, ba a tilasta mata ba. Malamai mun gane wannan?
Na'am.
To do Allah mu yi wa'azi da wannan, mu yi ƙoƙari kuma mu tsara wannan, kuma mu yi ƙoƙari mu yi shi wannan sittu Shawwal. Sannan yan uwa, akwai abin da ke fuskanto mu wanda in yau kika fitar yayi, ita ce zakar fidda kai. Duk da ku mata ne ana fitar muku ne, amma ki kwaɗaitar da mijinki da ya fitar da zakar fidda kai. An fahimta? A kwaɗaitar da shi ya fitar da zakar fidda kai. In shinkafa za ki fitar, to kika sa tiya 20, kamar ni nan, to na fitar da mutane 40.
Na'am.
Kawai shi kenan. Eh, domin ba laifi in kin ƙara wani abu a kai, malamai sun ce ba laifi da shi. Amma dai sa'i guda, sa'i guda na shinkafa yana daidai da miskinai guda biyu, mutane guda biyu.
Na'am.
Idan da shinkafa za ki fitar ko mijinki zai fitar, domin shari'a ta ce mafi yawan abincin gari. To ni dai ba don kada in ƙarya ba da sai in ce ina zaton mafi yawan abincinmu shinkafa ne.
Haka ne.
Ina zato, ban ce duka ba. Amma dai akwai masara, akwai dawa, akwai gero, akwai shinkafa, akwai ƙila ma har ga rogo.
Tun da kila a cikinmu akwai nyamurai ai ko babu? Amma ko da ba inyamuri kila jika garin rogo da teba da sauransu da wasu ko kuwa. To malamai dai sun ce abincin da ya zama shine abincin da gari ya fi rayuwa a kansa. Ni ina ganin ukun nan da ya su ne shinkafa, masara, gero ko dawa ko saboda kunu. To sa'i guda na mutum ɗaya ne, kamar tiya ɗaya ke, sai ki shafe kan. In ku biyar ne sai ki ba da sa'i 5 in masara ne ko dawa. Amma in shinkafa ne sa'i guda na mutum biyu ne, saboda darajar shinkafa ya fi Shari'a ta yarda da wannan.
na masara.
Malamai ina fatan mun gane wannan. Yawwa. Ya halatta kuma ki yi da kuɗi. Abu Hanifa ya ce ya halatta a dubi ƙiman sa'i guda ki yi da kuɗi. Misali tiyan masara nawa ne? Malam Ibrahim, ba ka cin masara. Amma dai ina da ita amma ban san ko nawa ba ne gaskiya. Wallahi.
1,000 da nawa? Wai da 300.
To mu aje 1,000 ko? Tiya ɗaya ko? To sa'i guda mu aje 1,000, kina da mutane biyar. Sai ki cire 5,000 ki ci to ga zakkan da kaina. Wasu ƙasashen musulmi da suka ci gaba a duniya ba su ma san ana yin zakkan da kai ma da hatsi ba. A'a, ana jibi sallah liman zai zo ya zauna ne da rijistar shi, kowa ya kawo yawan adadin mutanen shi da yawan kuɗinsu. Wannan kuɗi shi ne za a raba wa miskini. Abinda Imamu Abu Hanifa ya ce, idan kuɗi ya fi amfani ga fakiri a bashi kuɗin ya fi. Kuma gaskiyar magana ya fi. Ni dai na fi shekara 20 da kuɗi nake yi, sai yanzu da ba da kuɗin ne.
Allahumma arham.
Yawwa. Nakan ɗauki buhu in fitar. Wato in aka ce Malam Ibrahim fakiri ne, gidana misali zan fitar da sa'i 30, kin ga akalla 30,000. To in kawo mishi 30,000, Malam Hassan Hussein ya kawo mishi 3,000, kila matan shi ɗaya ne da ya'ya biyu.
Allahu akbar.
Wancan ta kawo mishi 5,000, wancan ya kawo mishi 10,000. Ina jin ba abincin sallah ba, har naman sallah kai har rigar sallah sai
insha Allah.
Shi yasa Abu Hanifa ya ce idan kuɗi ya fi amfani ga fakiri to a fitar da zakkan fidda kai da ƙimar kuɗi a bashi. Wallahi ni wanda nukan ba su kuɗin in lokaci ya yi sukan ce da kuɗi na fa za su sayi nama. Domin amfanin zakkan fidda kai a fidda fakiri zaman takaici ranar sallah. To ina zaton in kika bashi wancan ta bashi 5,000, wancan 3,000, wancan na zakka, ina jin ba wai abinci ba, ina jin har naman sallah sai ya samu. Amma sharaɗi guda ɗaya ne inda kuɗi. Ni dai ina son wannan wuri, wannan mazhaba ne. Inda kuɗin a bada kuɗin ya fi, in ba kuɗin ne sai a haƙura. Malamai mun gani? In ba kuɗin sai ki fitar da zakkan da kanki in kin so daga yau ya halatta. Ibn Abbas ya ce ana fitar da zakkan da kai ana sauran kwana 2 sallah. Wasu malamai suka ce ana sauran ma kwana 10. Wasu suka ce kai da watan ma ya kama za ka iya fitar da zakkan da kanka. Kuma ya yi. Wasu tuni sun fitar tuni. Wasu tuni sun fitar wallahi. Kuma ya halatta. Abinda malamai suka hana kafin azumin ya fara ka fitar.
Shine wasu na ganin karhanci. Amma sarki ko hukuma idan an yi yunwa ta samu ta ce ka kawo zakkan fidda kanka na bana ma da na baɗi don a raba wa mutane su ci abinci. Kuma baɗin a ƙara cewa ka kawo duka ya halatta.
Na'am. Na'am.
Amma wannan sai hukuma, sai sarkin gari ke da wannan iko. Allah ya ji kan Shehu Idris.
Amin.
Allah ya masa gafara.
Amin.
Ya taɓa wani abu makamancin haka. Kun san ikon yanzu ba shi a hannunsu, wanda kuma ke hannunsu ɗin ba ruwansu da addini mafi yawa gaskiya. Yawwa. Wata buƙata ta taɓa tashi a cikin Jama'atu Nasril Islam, ba kuɗi, ma'aikata ba a biya kuɗi ba, ba a yi kaza ba, ga bukatu ga wani. Shehu Idris, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ya tara hakimansa ya ce to ba mu da kuɗi a Jama'atu, ita ne ƙungiyarmu na addini wanda take taimakon musulunci, take kaza, take kaza, take kaza. Nan take ya kalli iyaye ce je ka kawo kaza, Yarima je ka kawo kaza, je ka kawo kaza, je ka kawo kaza. Kafin a haka sai ga wajen miliyan 2 da wani abu.
Allahu akbar.
Shi kuma kansa ya ce ga miliyan 1 ya ba da.
Allahu akbar.
Kuma wallahi a yanzu haka a zuciyata, wallahi ina ganin lokacin da Yarima ya wuf ya ɗauki takalminsa ya je ya ɗauko ya kawo nashi a lokacin.
Na'am.
Ina jin 2011 ne ina tsammanin wannan abu ya faru. To ikon an ƙwace a hannunsu, ba su da wani abu, ba su da wani dama-dama in suka gaya wa hakimansu sukan ɗanyi. Amma halin da ake ciki yanzu ya isa sarki a ce ya tara zakkan Zazzau gaba ɗaya a yi bukin masu kuɗi ma ya ce su ƙaro, duk ya halatta, ko su ba da na baɗi a raba ma mutane bayan Allah. Malamai, ina fatan mun gane wannan.
Na'am.
So wannan shine bayanai guda biyu da nake ɗauke da su gare ku. Amma in ba ki da shi ko mijinki ba yi da shi, to ya faɗi a kanki. In ko Malam Ibrahim ya kai miki tiya 10, na kawo miki 20, Malam Hussein ya kawo miki 5, to in kika cire abincin yau, ke ma sai ki cire naki, ke ma sai ki ba wani. Kun fahimta? A idan mijinki ya waye gari kwata-kwata abin da yake da shi abincin yau, to abin da ya daɗu sai ya cire ma kanshi. In wani ya kawo mishi sai ya cire maki, in wani ya kawo miki sai ya cire ma 'ya'yan shi. Kun fahimta? Wannan shine ka'ida ta. Wato ku yi haƙuri da addinin musulunci, za mu dinga yin shi ne har mutuwa ta same mu.
Insha Allah.
Wa abudu rabbaka.
واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Yi haƙuri da addinin musulunci, abin da ya gada kenan. Kullum za a ce yi kaza, kawo kaza, har mutuwa ta zo. To mu fatan mu mutu akan addini, mu mutu muna bautan Allah, mu mutu muna hidima addini. Kai ta yi kawai har mutuwa ta same ka.
Na'am.
In ma kin yi zakkan da kai, in kin gama zakkan da kai, kin yi sittu Shawwal, kin gama, za kuma a gaya miki aikin hajji ba ya zo. Aikin kenan kullum, rotation ne kullum. Ga kaza fa ya zo yi, ga kaza ya zo yi, haka za mu yi ta yi. Mu dai addu'a mu kullum Allah ya haɗa ayyukan mu duka.
Amin.
Wannan a taƙaice shine bayanan da nake so in muku kafin ranar rufewa. In malamai suka zo kila za su yi muku, ni kila ran nan ma ba zan zo ba.
Allah ga hutan malam.
Yawwa, sai in ji inda mai tambaya ko ƙarin bayani daga cikin ku. To, da ina zaton gobe muka yi tafsirin nan, jibi rufewa ne kawai.
Insha Allah.
Yawwa. Yawwa. Gobe dai kila za mu yi tafsirin, amma jibi rufewa ne.
Insha Allah.
Azumi ake yi, Hajiya Amina ta manta. Gobe za mu yi tafsiri insha Allah, amma jibi rufewa ne. Yawwa. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Wa alaikum salam.
Wake wake.
Ai ba yi cikin abincin da ake dogaro da shi. Ko akwai garin da suka dogara da cin wake? Eh? Abincin da gari suka dogara da cin shi, shi ake fita. To kin ga taliya, malamai su, to ai taliya fulawa, abin nan alkama kenan. To ai muna sarki sai ki fitar da alkama.
Sai ki fitar da alkama tunda ana cin taliya. Wani malami na je yana kiman taliya, ko sai ka tara guda 10 kowanne sai ka fitar da ɗaya. Na ce to ni dai ban san wannan istinbadin hukunci.
Allahu akbar.
Amma dai sai ka je asalin taliya alkama, sai ki fitar da sa'i ɗaya na alkama. Nawa ne kuɗin sa'i ɗaya alkama? Sai ki fitar inda kuɗi ne. Yawwa. Amma ba a fitar da wake. A ina jin ba garin da suka dogara da cin wake. A wake da sun sha tusa. Abin da gari ya dogara shine abincinsa zai rayu da shi.
Na'am.
Kin ga za ki yi rayuwa da tuwo, wani gaba ɗayan ba tuwo bai cin komai. Za ki yi rayuwa da cin shinkafa, za ki yi rayuwa da shan fura, gero.
Na'am.
Mu ne nan da yake ba mu shan gora mu saka, amma Sokoto sai mu ce ta shekara 2 3 ma wata tuwo ba gidanta sai fura kawai. Haka Adamawa nan kan kai gabas.
Na'am.
Amma furansu da nono ba irin namu ne ba. In kika yi in kika sha sai ki sha ruwa kawai ki ji kin koshi. Yawa. Wato ina tuna shekaran da muka je University of Sokoto.
Na'am.
Abinka da ɗan ƙauye. A to mu Zariya muna shan fura ne?
Na'am.
Su can ku shine abincinsu, shine yashi nasu. Sai na ce ma abokina kai mu je mu sha fura, ni ina jin yunwa. Sai muka je wajen wata mata tana irin shikenan, sai ta ce mai tamka ko mara tamka? To ba zan ya samu ka wani tamka. Sai na ce ma shi abokina me tamka? Ya ce yaji. Wai furan ma da mai yaji da mara yaji. Na ce to ku san mu yaji. Shikenan da aka dama ta dama ta dama, sai na ce a sa mun suga. Sai suka kware dariya duk wanda ke wurin, suka ce ba ƙona. Su ba su shan furan ma da suga. Mu kuwa nan yaya?
Ya sha za su ga.
Saboda ba abincinmu ne ba. Sai suka kware mun da dariya, ba ƙona. Ko na kuna shan fura ba su. Sai ya ƙara kirkice da wani. Ce ku mutanen Zaria ba ku san daɗi ba. Ba ku shan. An ci mu ba abincinmu ba ne. Gaskiya mu abincinmu tuwon shinkafa. Kenan mu ta abincinmu. Inda wani abu da ya shafi irin ruwa-ruwa sai dai kunu ko koko.
Na'am.
Shi kenan. Ko kuwa mu ko mu ɗauki kunu ko koko a matsayin mai ba.
Amin.
Gaskiya. Su ko can waki komin ƙauyanci komin ko ƙauyen ƙayo ka shiga a gida sai ka samu 'yar maraƙan nan tana ba da nono. Sai kin ga ƙaton tukunyan nan a ciki ba komai sai fura motsi. In an ba ko a ce a ɗibo maka motsi ko a dama maka sabuwa. In sabuwa ne a tatso yanzu a dama maka. In motsi ne a je wannan tukunya ta tsakar gida a motsa ta a ɗibo ta da durin wannan.
Na'am.
In fa baka iya sha ba ka sha sai ka bugu.
Na'am malam.
Motsi. Da yake mun zauna can duk mun san abubuwa. Kuma duk mutane guda ka ga mu al'ada ko amma duk mun sha bamban.
Na'am.
Harshen su Hausa, addinin su Musulunci ko amma kuma mun sha bamban a sha'anin rayuwa da abinci.
Na'am.
Da dialect. Domin ka shiga wani wurin ana maka Hausa sai dai an fassara maka.
Sosai.
Kai ba za ka gane. Musamman mu zage-zage da yake muna tare da gwarawa da yawa. Allah shi karɓa mu.
Amin.
Eh, to shi kenan.
Ina da shi.
To, na'am. To akwai wata mata ce ba ta da lafiya, ɗan uwanta bai da lafiya, Allah ya ba su lafiya.
To wai guda biyu ne a
To wanda suka kawo ma marayu zannuwa guda biyu, Allah ya musu albarka.
Amin.
Allah ya sa shi a mizanin ayyukansu. Na gaya muku mai ƙoƙari goma ƙarshen nan mai ta alkhairi. Yawwa, Allah na nunka alkhairan da kai kusan irin na ladan Lailatul Qadr. Duk abin da ka bar ana nunka shi kamar su watanni 1000 ɗin nan. Allah ya ba mu ikon yi.
Amin.
Allah ya tsare mana.
Amin.
Na'am.
اللهم صل.